الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau 26 ga watan Sha'ban, hijira tana da 1443, wanda ya dace da Talata 29 ga watan uku, miladiya tana da 2022. Za mu shiga darasin fiqhu na Malikiya a littafin Risala. Babun fi man lam yajid al-ma'a wa sifati tayammum, cikin wanda bai samu ruwa ba ya zai yi, sannan wa sifati tayammum, da kuma sifan yadda ake tayammuma din. A tayammumu yajibu li adamin ma, taimama yana wajaba ne saboda rashin ruwa fi safari, a cikin tahiya. Idan mutum yana kan tafiya, yana bulaguro, bai samu ruwa ba, zai taimama ya yi sallah. Iza ya isa an yaji da hu, idan ya ɗebe tsammanin samun ruwan fil wakati, a cikin lokaci. Saboda abin kala uku ne, wani lokaci mutum zai ɗebe tsammani tun daga farkon lokaci, ya tabbatar da ba zai samu ba, kamar mutumin da yake tafiya cikin sahara, ya san area yanzu ba ruwa, kuma ya san a jejin nan gaba ɗaya ba inda zai samu ruwa har lokacin sallah ya wuce. Hakanan wani kuma yana taraddud, yana ganin me yiwuwa ya riski ruwan, me yiwuwa kuma har lokaci ya wuce bai riska ba. Akwai kuma wanda shi yana ganin kawai zai riski ruwan, kamar wanda dama ya san hanyar, yana ganin daga nan zuwa wurin da ruwa yake bai wuce minti 30 ko awa 1 ya samu ba, ya tabbatar da kawai yana ganin zai samu. To kowanne hukuncin shi daban. Shine ya ce idan ya ɗebe tsammanin samun ruwa, zai taimama kawai yayi sallah. Wa qad yajibu ma wujudihi idza lam yaqdir ala masihi fi safarin aw hadarin. Yace wa qad yajibu, haƙiƙa taimama yakan wajaba ma wujudi, tare da samun ruwan. Rashin ruwa dai shine yake sa ya taimama. To wani lokaci ga ruwan ma mutum zai iya taimama yayi sallah. Idza lam yaqdir ala masihi, idan bai samu ikon taɓa ruwan ba, ga ruwan amma kuma ba shi da lafiyan da ba zai iya taɓa ruwan ba. To wannan kan ko yana kan tafiya ko yana zaman gari zai taimama yayi sallah. Limarabin mani'in, saboda wani rashin lafiya da ya zamo mai hani ya hana shi taɓa ruwan, aw maridin, ko kuma mara lafiyan ne amma ba rashin lafiyan ne ya hana shi taɓa ruwan ba, ya qadiru ala masihi, yana da daman ya taɓa ruwan, ma'ana yana da daman ya yi alwala da zai samu ruwan, sai dai matsalan shi wala ya jidu man yunawilu iyahu, bai samu ya miƙo ruwan ba. Wani rashin ruwa ne zai sa ya taimama, wani kuma ga ruwan amma ba zai iya yin amfani da ruwan ba ne. Shi kuma wannan ba wai ba zai iya amfani ba, ga ruwan yana gani amma ba zai iya tashi ya ɗebo ba, kuma bai samu wanda zai ɗebo mar ba, to shi ma zai taimama ya yi sallah. Wa kazalika musafirun, to kaga yanzu a nan mara lafiyan nan illan da zai sa ya taimama ba wai kasa taɓa ruwa ba ne, rashin ainihin mai miƙo ruwan ne. Kaga kenan ko kai mai lafiyan ga ruwa kana hango a rijiya ko a dam, amma ba gugan da zaka ɗebo, kuma lokaci zai wuce, dole kai taimama kai sallah, saboda duk abin da ka rasa hanyar da zaka sadu da shi, da shi da babu duk ɗaya ne. Wa kazalika musafirun, haka nan matafiyi, ya qurbu minhu ma'u, ga ruwa ya kusance shi, ya hango inda ruwan yake, sai dai matsalan wayan na uhu minhu khawfu lususin, tsoron barayi ya hana shi saduwa da inda ruwan yake. Kuna cikin tafiya aka ce barayi sun tsare hanya, ba ana taruwa a tsaya ba, ka tabbatar da ana wuce wurin barayin nan akwai ruwa, amma kuma ba yadda za a yi a wuce wurin barayin. To yanzu a nan ma sai mutum ya taimama ya yi sallah. Ausi ba'in, ko tsoron zakoki namun dawa, ga ruwan kana ɗan gangarawa jejin nan, amma kuma lokacin da kake gurin akwai namun dawa, kuna ma jin ainihin muryar su, wanda in mutum ya yi garajen zuwa za su iya warce shi, to shi ma sai ya bari ya taimama ya sallah. Wai za a yi kanan musafiru bi wujudil ma, idan matafiyi ya tabbatar da samun ruwa fi wakati, a cikin lokaci, kamar yadda muka raba su uku ɗazu, wanda ya tabbatar da zai samu ruwa cikin lokaci, to fa a kara ya jinkirta sallan ila akhiri, ya zuwa ƙarshen lokaci. Yanzu misali mutum ya taso daga Kano ya tinkaro Maiduguri, yana tafiya lokacin sallah yayi, To shi dai yana da yaƙinin a garuruwan da suke gaban nan kafin lokacin sallah ya wuce lalle ne zai samu ruwa. In an je nan garin babu, ya san gari na gaba za a samu. In gari na gaba babu, ya san dai kan lokaci ya wuce za a je garin da ruwa yake. To yanzu wannan bai da daman yin taimama har sai an je ƙarshen lokaci bai samu ruwan ba, sannan ya yi taimama ya yi sallah. Shine fil akhara ila akhirih. Wa idza ya isa minhu wa in ya isa minhu, idan ya ɗebe tsammani daga ruwan, ya tabbatar da kawai yanzu ga halin da ake ciki ba ruwa, kuma a gaban nan ba inda za a samu ruwa saboda ya san wurin, ko kuma gurin irin sahara ɗin nan ne kana iya hango inda ainihin tafiyan da har zuwa ƙarshen lokaci ba za ka iya cimma ba.
Wa in
To irin wannan wanda ya ɗebe tsammanin ba zai samu ruwa ba, to tayammama fi awwali, sai ya tayammama tun farkon lokaci, tunda ba amfanin jinkirta sallan, tunda ya tabbatar da ba zai samu ruwa ba. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun, idan kuma bai kasance a wurin shi akwai ilimi na samun ruwan ko rashin samun shi ba, ma'ana yana taraddud, yana ganin mai yiwa ya samu, mai yiwa bai samu ba. To wannan tayammama fi wasafihi, sai ya tayammama a tsakiyar lokaci. In ya kai sallan tsakiyar lokaci bai samu ba, sai ya sallah. Wa kazalika, haka nan in khafa an alla yudrika al-ma'a fil waqti, idan yana tsoron ba zai riski ruwan nan a cikin lokaci ba, waraja an yudrika fi, kuma yana ƙaunar mai yiwa ya riski ruwan a cikin lokaci, kaga shi ma dai bai da haƙiƙanin abu ɗaya, shi ma sai ya taimama in an kai tsakiyar lokaci. Wa man tayammama min haula'i, daga wayannan da muka irgo din kowanne ai mun gaya masa lokacin da zai taimama ko. To wa man tayammama min haula'i, duk wanda ya taimama daga wayannan da muka irgo kowanne ne bayan yayi taimama yayi sallah, summa asabal ma'a, sannan ya samu ruwa fil waqti, a cikin lokaci kan ya wuce, ko wanda aka ce a tsakiyar lokacin, ko wanda aka ce a farkon lokacin, ko wanda ya kai kusan ƙarshen lokacin da ya gama sallan ga ruwa an kawo lokaci bai wuce ba. Ba da an sallah, bayan ya yi sallah lokaci bai wuce ba ya samu ruwa. To yanzu a cikin su fa ammal maridu, amma wannan mara lahiyan allazi wanda lam yajid man yunawiluhu iyyahu, shi matsalan shi bai samu mai miƙo ba ne, kaga shi wannan ba rashin ruwa ba ne, rashin mai miƙo mar ne. To shi kam in yayi sallah sannan ya samu mai miƙo mar, fallu id, ya sake wannan sallah. Wa kazalika, haka nan al-khaifu min siba'in, mai tsoron namun dawa, wa nawiya da makamancin su, kamar mai tsoron ainihin barayi. To shi ma idan har tsoron da yake din ya wuce ya samu ruwan a cikin lokaci, shi ma ya sake wannan sallah. Wa kazalika, haka nan al-musafir, matafi, allazi wanda ya kafu Allah ya dirkal ma, yana tsoron ba zai riski ruwa ba fi lokaci a lokaci, wa yarju kuma yana ƙauna an yudrika fi, ya riske shi a lokacin, shi ma ba mun ce sallah tsakiyar lokaci ba, to shi ma idan yayi sallan ya samu ruwa kan lokaci wuce ya sake sallah. Wala yu'idu ghairu haula'i, banda wa'annan sauran gaba ɗaya duk wanda yake mawa ya sallah ba zai sake ba. Wala yusalla salataini, kaga yanzu wayannan abin da yasa za ce sake ayin ka lura su ba rashin ruwa ba ne yasa suka yi taimama, kawai wani dalili ne kuma dalilin ya gushe, saboda haka tunda dama akwai ruwan su sake wannan sallah. Wala yusalli salataini bi tayammumin wahidin min haula'i, daga cikin wayannan babu wanda aka ba wa damar yayi sallah biyu ta taimama guda ɗaya. Ita taimama tana da rauni, ana gama ibadan da za a yi da ita take ainihin lalacewa. Saboda haka ba wanda zai sallah biyu da taimama ɗaya illa maridun, sai dai mara lahiya, la yaqdiru ala masil ma'i, wanda shi rashin lafiyar nashi ba zai iya amfani da ruwa ba ne, ba wai bai samu mai miƙo ruwan ba ne, tunda ai marasa lafiyan kashi biyu ka kasa, akwai wanda ba zai iya amfani da ruwan ba, akwai wanda da zai samu ruwan zai iya. To wanda ba zai iya amfani da ruwan ba, ciwon ya kai haka, to shi zai iya sallah biyu da taimama ɗaya. Libararin bijismi, saboda ciwon da yake jikin shi, muqimin matabbaci, to zai iya taimama ɗaya sai ya sallah biyu. Kamar yanzu misali in lokacin azhar da la'asar yayi, zai jam'u suri, in yayi taimama ɗaya yayi azhar sai yayi la'asar ɗin shi. Haka magaruba da isha ma in yayi taimama yayi magaruba sai ya isha, tunda shi ainihin yana da ciwon da ba zai iya ainihin taɓa ruwan ba ne yasa yayi taimama. To kaga ciwo ya kai ciwo yadda za a ba shi daman ya samu sauƙi yayi sallah biyu da taimama ɗaya. Ya ce wa ƙarƙila, haƙiƙa shi ma dai an ce tayammum li kulli salatin, ai taimamar kan zai iya ta, saboda haka kowace sallah shi ma dole ya taimama, ba za a ba shi daman ya yi sallah biyu da taimama ɗaya, tunda matsalan shi ai ba na taimama ba ne, na taɓa ruwa ne.
Wa qaru an Malikin, hakika ruwaito daga Imam Malik fi man zakara salawatin, cikin wanda ya tuna da salloli da suka wuce shi a baya, an yi salliya bi tayammumi wa ne sallace su da tayammuma ɗaya. Imam Malik an ruwaito daga gare shi a ba da fatawan cewa in dai sallolin sun wuce mutum ya zo zai rama su, to ya yi su da tayammuma ɗaya kamar sallah ɗaya. Wa tayammumu bi sa'idi tahiri, shi tayammuma ana yin shi ne da guri mai tsarki. Wa huwa, shi guri mai tsarki din shine ma zahara ala wajhil ardi, duk abin da ya bayyana a fuskan ƙasa, minha daga gare ta, min turabin shine turbaya, wannan ƙasa mai laushin, aw ramlin ko yashi wannan mai ƙwayan, aw hijaratin ko dutse wannan dunkulallen, aw sabakatin ko ƙasan gishiri, kowanne ma dai kaga duk fuskan ƙasa ne zai iya taimama a kai. Sai dai kawai mutum ba zai taimama akan abin da ya tsuro akan ƙasa ɗin ba ne, dole sai in gurin haka yake sunan gurin ƙasa, ba wani abu ne ya tsuro ya lulluɓe ƙasan wannan gurin ba. Yadribu bi yadayhi al-arda, mutum zai bugi ainihin zai taba al'arba ƙasa bi yadayhi da hannayen shi, zai buga hannayen shi akan ƙasa. Fa in ta'allaqa bi ma shay'un, idan wani abu ya ratayu da hannayen, nafadahu ma ya karkade hannayen shi nafdan kafifan, karkadewa a hankali. Ma'ana idan mutum ya taba ƙasan ya ɗago, in akwai wani abu wanda in ya shafa a fuskar zai cutar da shi, ya karkaɗe wani karakara, wani tsakuwa, wani mai karkaɗe gaba ɗaya ya zama ba komai, sannan sai ya shafa. Sun mayan sau bi ma wajahu, sannan sai ya shafi fuskan shi bi ma da hannayen kullahu, dukkan fuskan zai shafa, kuma masa shafa ɗaya zai ba cuccuɗawa, kawai in ya shafo fuskan daga sama ya ƙasa ya shafi fuskan gaba ɗaya shi kenan. Dama shi shafa an gina shi akan sauƙi ne, babu zancen cuɗawa, babu zancen wuri kaza bai taɓu ba.
نعم.
Aha, sun mai dirbu biye dai arba, sannan sai ya sake buga ƙasa da hannayen shi, ma'ana ya sake taɓa ƙasa da hannayen shi, wayan sau yumnahu biyu sirahu, sai ya shafa hannun daman shi da hannun hagu, ya ja'alu asabi a yadi yusra, zai sanya 'yan yatsun hannun shi na hagu ala adrabi, a bisa gyaffun asabi'i 'yan yatsun yadi yumna, hannun shi da dama. Summa yumirruhuma, sannan sai summa yumirru asabi'ahu, sannan sai shudar da 'yan yatsun nashi ala zahiri yadihi, a bisa bayan sangalen hannun shi, bayan ainihin tafin hannun shi, wa zira'ihi, da bayan sangalen hannun. Wa qad hanna alayhi asabi'ahu, ya tankura 'yan yatsun akai haka, kaga in ya saka 'yan yatsun a bayan hannun shi haka zai tankura ya tafi da su, kaga cikin 'yan yatsun nan su ne za su shafi har bayan sangalen hannun gaba ɗaya ya tafi da shi ila me wa zira'ihi ko wa qad hanna alai asabi'a, ya tankwara yan yatsun nashi akan ainihin bayan hannun hatta ya lugal mirfaqaini, har ya kai gwiwan hannu. Summa yaj'alu kaffahu, sannan sai ya sanya cikin tafin hannun shi na hagun ala baɓin zira'ihi, a cikin sangalen hannun shi ɗin, min tsayi mirfaqihi, daga naɗe-naɗen gwiwan hannun. Ka san gwiwan hannu ta ciki za ga akwai kamar yanka yanka da ɗaya ko, sai ya ainihin damƙi gurin da tafin hannun shi haka. Qabidan alai, yana mai damƙa akan shi haka hatta lugar kuwa, shi kuma sai ya tafi da tafin hannun nashi da haka zai tafi har ya kai wuyan hannu. Min yadihi yumna, wannan na hannun shi na dama kenan. Summa yujri, sannan sai ya gudanar da baɓina bahamihi, cikin babban ɗan yatsan shi, ala zahiri bahami yadi yumna, a bisa bayan babban ɗan yatsan hannun dama. Bayan ya taho da shi haka, idan ya taho ya zo nan yana zuwa wuyan hannu, sai ya gudanar da cikin babban ɗan yatsan nan a bayan babban ɗan yatsan dama haka, sai ya gudanar da shi haka, sai ya juya.
نعم.
Aha. Yawwa, ya ce me?
ثم يمسح اليسرى.
Sun yamsau yusra, sannan sai ya shafi hannun hagu. Aha.
باليمنى هكذا.
Bilyumna, da hannun dama haka za haka nan, kamar yadda ya yi na hagun nan, kamar yadda ya shafi daman nan haka nan zai shafi hannun hagu shi ma haka nan.
نعم.
Aha.
فإذا بلغ الكوع.
Fa iza balagar ku'a, shi ma idan ya kai ainihin wuyan hannu din, masa kafahu bi kafihi yusra, masa kafahu yumna bi kafihi yusra, sai ya shafi tafin shi na dama da hagu.
مسح كفه
Kaga dazu da muka yi haka da ya zo bakin tafin, kaga bai shiga cikin tafin ba, aka ce gudanar da hannun babban ɗan yatsan shi na hagu akan ɗan yatsan dama, sai ya juya sai ya sake shafa kamar ɗazu. Kaga shi ma in ya kawo nan, kaga ya gama da wayan nan, sai ya shafa tafin dama da hagu, na hagu da dama, kaga shi kenan ya game shafan gaba ɗaya.
نعم.
Shine ya ce summa yamsau yusra bil yumna haka za ko fa iza balagal ku amma sa kafo yumna, idan ya kawo wuyan hannun sai ya shafi tafin dama bi kafi yusra da tafin hagu ila akhiri atrabiya zuwa ƙarshen gefun yan yatsun. Walau wato kaga in yi haka kaga ya shafi kowanne da kowanne, ko ina ya shafi kenan. Walau misal yumna bil yusra, to wannan ya kawo kaifiyar mustahabi yadda ake so ya bi wannan tartibin. Amma walau misal yumna bil yusra, da zai shafi hannun dama da hannun hagu, wal yusra bil yumna, hannun hagu da hannun dama, kaifa ma sha ta koya ya so, wace yasra alai ya so waƙa gare shi, wa abul masa in ya ga mai shafan shi kenan la ajzahu ya isar mishi. Kawai ya taba ya shashafa ko ina kawai ba sai da yi wannan tartibin ba, in ya tabbatar da ko ina ya shafi shi kenan yayi.
Na'am.
Wa in lam yajid al junub aw al ha'ib al ma'a, idan mai janaba ko mai jinin haila ko su idan bai samu ruwa ba liɗuhuri domin yayi wanka, to tayammama su yi taimama, ko janaban ko hailan yasa su yi taimama, wa sallaya su yi sallah. Fa iza wajada ma'a, idan suka samu ruwa, tadahara sai su yi wanka na janaban ko na hailan, walam yu'ida ma sallaya, kuma ba za su maimaita sallan da suka yi ba, sallan da suka yi da wannan taimama na rashin wanka din ba za a maimaita wannan sallan ba, sallar ta tafi.
Na'am.
Wala ya qaur rajulu, baya halatta mutum ya taki imra'atahu matarsa allati wacce in qada ana da muhaibin, wanda jinin haila ya yanke mata, aw nifasin ko jinin biki, bitta daguri bitta yammumi da yin tsarki da taimama, dan tayi taimama tayi sallah ba shi da daman ya sadu da ita, hatta ya ji da minal ma'i, har sai ya samu ruwan da mata ta daharu bil mar'atu, sai ya samu ruwan da ita matar za ta yi wanka, summa ma ya taqahharani bihi jami'an, sannan ya samu ruwan da za su yi wanka da shi da ita gaba ɗaya, kaga ya samu ruwan wankan mutum uku kenan. Wa fi babi jami'i salati shay'un min masaili tayammum, ya ce akwai wani abu daga matsalolin taimama a cikin babin jami'u sala, in mun je gaba za mu samu babin, za mu samu wasu matsalolin taimama a wancan babin.
Wato ashe da
Na.
Da shi kawai haka yi